إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيوض ذاته الأحدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيوض ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابيع الحقيقة. اللهم ارض عن المذهب المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المختوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهله، محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت الشيخ الإسلامي الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله نياس.
الله تعالى.
ورضي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الحبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي مولاي أبو بكر بن محمد بن عبد الله الملقب الشيخ مجن يوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح والصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد، الله عنا به إلى الأبد، آمين. الحمد لله. Yau abin da za mu karanta wannan kasida ne baiti ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Kasida ce ta Maulanmu Shehu Atiku, Ashikayatu ila khatimi ahli wilayati. Abiyat shikayatu ila katimi ahli wilayati. Wasu baituka ne da Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu yayi akan kai kukansa zuwa Shehu Ahmad Tijani. Ba annabi ba sallallahu Shehu Tijani. Ka san yanzu muna fama da wasu na ma ba za ka kai kuka ga annabi ba, ba za ka nemi taimakon manzo Allah ba. Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu wannan kasida ya yi ta yana kai kokon bararsa ga Shehu Tijani. Allah ya kara masa yadda. Wannan kuma ja'izi ne a addini. Ja'izi ne. Dalilin yin wannan kasida, wato wani lokaci ne Shehu Atiku ya shiga tsanani da matsi, kamar yadda magabata suke faɗi. An shiga yanayi matuƙa sosai, babu sukuni, abin rayuwa ya yi ƙaranci, gashi kuma ana buƙatar laɗafin. Aka ce yana tashi daga bacci kawai sai ya fara wannan kasida. Ya sayyidi Ahmad Tijani khudh bi yadi, anta al-malazi fa hadha al-hal fi dhiqi, anta al-mu'adha ya gausi wa ya sanadi, wa anta kahfi idha ma kunta fi dhiqi, wa anta babu najati, anta munqizu man qad kana mushtakan fi shiddati ad-diqi. Ya gausu kullu muridin lazim murtajifan mimma arahu min al-ahwal wad-diqi. Ya khatim al-awliya ya man yumiddihim, ya qutubana al-katfi fanqizna min ad-diqi. Ya najl khair al-bariyya anta munqizna min kulli ma qad ara min shiddati ad-diqi. Ashku ilayka umuran anta tudrikuni fiha aya shaykhi fanqizna min ad-diqi. Ya sayyidi ya Abal Abbas anta laha wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Shehu Atiku yake faɗi. Wannan kasida ce wanda ya yi ta ƙafiya, ƙafiya, kuma a cikin wato tsari na Baharul Basiti. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Ya rubuta wannan kasida ila Sheikh Ahmad Tijani, zuwa Shehu Shehu Ahmad Tijani. Shehu Tijani shine mu'assas na ɗariƙar Tijaniya baki ɗaya, shi kuma wanda ya kasance a jinin Annabi Muhammadu ne
sallallahu alaihi wasallam,
kuma manzon Allah ne ya bashi wannan ɗariƙar ta Tijaniya, wanda an haife shi shekara ta 1150 daidai hijiriya. In mutum ya duba Jawahirul Ma'ani zai ga wannan bayani cewa yashku ilaihi, Shehu Atiku ya yi kai kuka zuwa Shehu Tijjani saboda me? Diƙil hali wa shiddatil ahwali, saboda tsantsar ƙuntatar hali da ake ciki na rayuwa, wa shiddati da kuma wato tsanani ɗin, wal ahwali da wahalce-wahalce da suka yi yawa na yanayin a lokacin da ake ciki. Tsanani yayi yawa, kunci yayi yawa, kawai sai ya kamun kafa. Yana tashi daga bacci aka ce sai ya kamun kafa da Shehu Tijjani, sai ya fara wa'annan baitukan. Sai ya fara wa'annan baitukan. Ya ce baitin farko ya ce: ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz biyadi antal malazi fa hadha al hal fi diqi. Ya shi ya sayyidi Ahmad Tijjani, ya shugabanmu Ahmad Tijjani, shine Shehu Tijjani. Khuz biyadi, Shehu Atiku ya ce, ya Shehu Tijjani, ina so ka yi riko da hannuna. Antal malazi, ya Shehu Tijjani, kai kuma mafaka ne. Fa hazal hal fi diki. Shehu Tijjani, ina so ka dube ni, ka duba halin da nake ciki. Fa hazal hal, kalli halin da nake ciki a yau, fi diki, ina cikin kunci, kuma Shehu Tijjani ina da kai, kuma ka san ni naka ne, ka san ina da kai, kuma ka bani cikin wannan kuncin. To ya Shehu Tijjani, babu mafaka sai kai. Ya Shehu Tijjani, na kawo kuka na gare ka, a duba halin da nake ciki na bakin ciki, a duba halin da nake ciki na kunci, a gaya wa masu ɗaukewa su ɗauki. Yana gama ta kuma Allah ya ɗauki. Da haka mu ma ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz biyadi, mu ma ya Shehu Tijjani kai riko da hannunmu, domin mun tabbata antal malazi, kai ne mafaka. Fa hazal hal fi diki, ka dubi irin wannan halin da muke ciki na kunci da talauci da yunwa da mulkin mallaka da rashin yanci da rashin kwanciyar hankali. Shehu Tijjani, a ɗauke mana, albarkar kakanka Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce: antal mu'adu aya gausi wa ya sanadi wa anta kafi idza ma kunta fi diki. Ya Shehu Tijjani, antal mu'adu, yau fa babu makoma in ba wajen ka ba. Duk makoma yanzu ta tsaya kawai wajen kawai, halitta su nufi ka samu waraka. To yau ni ma Shehu Tijjani ba ni da makomar da ta wuce kai, domin kai ne ƙofar saduwa da Allah, to na zo gare ka. Kai ne ƙofar saduwa da manzan Allah, na zo gare ka. Ya Shehu Tijjani, ni na bar kowa na dawo gare ka, kai ne makomata a yau. To Shehu Tijjani, ka zama gata na. A ya gausi, ya gausi, ya gausi na, mukami ne na wilaya. Wa ya sanadi, ya kuma sanadi na. Shehu Tijjani, kai ne makomata, kai ne gausi na. Gausi shine wanda yake tasarrufin halitta a zamani. Waliyi ne Allah yake naɗawa a cikin halittarsa. Daga wannan sai wannan, wannan yana tafiya Allah zai naɗa wani ya replacing ɗin wannan. An gane ko? To Shehu Tijjani gausi ne a zamaninsa da zamanin da zai zo gaban gabansa har ila yawmil kiyama. To shi Shehu Atiku yake cewa ya gausi, ya gausi na, wa ya sanadi, ya kuma sanadi na. Eh, kai ne dangane na Shehu Tijjani. To na dangana da kai, kai kuma ka dangana da manzan Allah. To saboda isarka ka gaya wa annabi ya mana. Eh, kuma haka aka yi. Eh, wa anta kafi, kai ne kogona, wa anta kafi, kai ne mai isan mun ya Shehu Tijjani. Iza ma kunta fi diki, a duk lokacin da na kasance a cikin bakin ciki, to ban da wanda nake kira in ba Shehu Tijjani ba. Shehu Atiku ya ce iza ma kunta fi diki. To ya Shehu Tijjani, ka isan mun da dukkanin bakin cikin da nake ciki a yau, ka isan mun da dukkanin kuncin da nake ciki a yau, ka isan mun da dukkanin tsananin da nake ciki a yau.
Ka gaya wa kakanka Annabi Muhammad a ɗauki. Antal mu'ada ya gausi wa ya sanadi wa anta kafi idza ma kunta fi diqi. Ya Shehu Tijjani, kai ne makoma kuma kai ne gausin zamani mai tasrifin halitta baki ɗaya, kuma kai ne majingina ta, madogara ta, da kai na dangana, kuma kai ne kogon da nake shiga na samu warka a duk lokacin da na kasance a cikin baƙin ciki, a cikin kunci. Mu ma Shehu Tijjani ai mana.
Amin.
Mu ma kai ne makoman mu a yau, kai ne gausin mu, kai kake tasarrufi da dukkanin sha'anin mu, kuma kai ne sanadin mu, da kai muka dangana, kai ne kogon da muka shiga ciki muka fake, ka ba mu istighfar da la ilaha illallah da salatin annabi, ka sada mu zuwa ga Allah. To albarka abin da ka zo da shi da abin da ka zo da shi da kamandan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza ma kunta fi diki, mun kasance mun kanmu a cikin baƙin ciki, Allah ya ɗauke. Shehu Tijjani ya ɗauke albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Atiku yake cewa wa anta babu najati anta munkizu man qad kana mushtakan fi shiddati diqi. Wa anta babu najati, kai ne ƙofar tsirana fa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, kai ne ƙofar tsirana. Anta munkizu man qad mushtakan fi shiddati diqi, kuma kai ne mai tsamo wanda ya kawo kuka gare ka fi shiddati diqi, a tsananin ƙunci, a tsananin halin ƙunci. To duk wanda ya kai kuka gaban Shehu Tijjani an gama, an gama, an gama. Kai ka ji dai Shehu Atiku kowa ne, ka je raudarsa ka gani, ta nan za ka gane waye shi. Raudarsa ka je ka gani. Kaf raudoji da ake da su a Kano ko a Najeriya ma gabaki ɗaya a yau babu irin raudar Shehu Atiku. Raudar da daɗai ba ta taɓa rabuwa da mutum ba, da dare ko da rana, 24 hours ba ta rabu da mutum. Masu ziyara, masu ziyara na mutane da aljanu. Ya tsaya a Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kuma ya tsaya mai. An fahimta? Ko yau kai Tinubu ya tsaya maka yanzu a ƙasar nan, me ba za ka yi ba? Yau Baba Tinubu ya tsaya maka, akwai wata magana? Ai ba wata, kowa takawa za ka yi. Yanzu Buhari da ya tsayawa Emefiele, wani iskanci ne Emefiele bai ba? Shi ne fa yake juya ma Buhari. To mulkin duniya, ina ka samu fada a wajen na Allah, ka samu fada a wajen na Allah. Shi sa ko da yaushe ka fake a cikin na Allah, ku fake a cikin na Allah, wallahi ku fake a cikin na Allah. Duk wanda ya fake a inuwar na Allah, in dai ka ɗamfara da na Allah, to a kowane hali, a kowane lokaci su kake zama. Ko an gane? Su kake zama. Ka san ai ba za ka zama abokin Dangote ba kuma kai ma ka zama Dangote. Ko ana zama? Eh? Kawai dan kai Dangote kun yi firamare da shi, kawai sai ka zama Dangote kai ma? Kawai saboda kun yi firamare da BUA, kawai sai ka zama BUA kai ma? Kawai saboda kun yi firamare da Abu Sama da wannan ya yake suna Mudassir, kawai kai ma sai ka zama Mudassir. Kawai saboda kayan abokantaka da mai kuɗi, kai ma mai kuɗi ne? To amma duk wanda ya abota da na Allah, ya zauna a inuwan na Allah da kyakkyawan ikilasi, to na Allah yake zama shi ma. In ka zauna da wali, sai kai ma ka zama wali, ko da baka yi aikin waliyin ba kuma. Wannan babu wata da'ira da take bayarwa in ba da'ira ta sufiya ba, da'ira ta ahlul lahi. Oh, Shehu Atiku ya ce, ya Shehu Tijjani, wa anta babu najati, kai ne ƙofa tsirata. Eh, kai ne ƙofa tsirana. Anta munqizu man qad kana mushtakan, kai ne mai tsamo duk wanda ya kawo kuka fi shiddati diki, a cikin halin tsananin bakin ciki. Ya Shehu Tijjani, ka ɗauke mun kunci na, kuma an ɗauke mai. Kuma Shehu Tijjani a ɗauke mana albarkan manzon Allah. Ya ce, ya gausu kullu muridin lazim murtajifan mimma arahu min al-ahwal wad-diqi. Ya gausu kullu muridin lazim murtajifan. Shehu Tijjani, kai ne gausi na dukkanin muridi wanda ya fake a gare ka, murtajifan, yana mai Miƙo ƙoƙonsa gare ka, mimma arahu, na daga abin da ya kasance gare shi na bayyana tsiraicinsa, minal ahwali, na daga munanan ayyuka, wadda da kuncace-kuncace. Shehu Tijjani, kai ne lazim murtajifan, a kai ake fakewa, kuma kai ne mai yayi wannan dukkanin kuncace-kuncacen, saboda shi ne halifan Allah ba, shi ne halifan Allah. Na ina faɗi, da'irar duniya ta zama haka, ballantana da'irar Allah. Ka ce Allah ba shi da wakilai, ko ba haka bane? Da'irar duniya ta kasance, ballantana da'irar Allah, ka ce Allah ba shi da wakilai. Eh, yanzu ana baka a jawo ka a cikin mulkin nan, a jawo ka a cikin mulkin nan, a baka wata 'yar kujera, a an ga rufe ƙofa da kai, kai ma ka zama wakilin wannan gwamnatin. Duk abin da ka faɗa zartarwa ne da zartarwar gwamnati. Ba da akwai mai magana da yawun shugaban ƙasa ba, ba akwai mai magana da yawun gwamna ba, ko babu? To sai a fada Allah ne ba a sami mai magana da yawun Ubangiji ba? Yawun Ubangiji ba da yawu ba kuma na baki, da izinin Ubangiji ake nufi. Fadar Allah kenan. To su Shehu Tijjani su ne wannan makaman. Allah ya dasa su, su wasuɗa ne tsakaninsu da halitta. Su ne suke jawo halitta zuwa ga Allah. In suka jawo halitta, sai su miƙa zuwa fadar Allah, sai Allah ya karɓa. Allah su ya sani a zamani, kai kuma kai ƙoƙari ka san su. Ko an fahimta? To mimma arahu min al-ahwali wad-diqi, bisa abin da muka kasance na tsiraici, yau babu komai a gare mu, zuciyar taimaki, ga kunci na ajihu, ga kunci na gida, ga kunci washidda da tsanani. To ya yi Shehu Tijjani a ɗauki albarka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya an ɗauke wa Shehu a cikin mu, Allah ya ɗauke mana. Ya khatimul auliya, ya man yumidduhum, ya qutbana al-katim, fanqizna min ad-diqi. Ya khatimul auliya, ya Shehu Tijjani cikamakin waliyai, ya man yumidduhum, ya wanda yake yi wa dukkanin waliyai madadi, ya qutbana al-katim, ya Shehu Tijjani kai ne qutbun mu boyayye wanda Allah ya koye asirin a san waye shi. Fanqizna min ad-diqi, muna roƙonka ka ɗauke mana kuncin, ka tsamo mu daga cikin kuncin da muke ciki. Eh, ka tsamo mu daga cikin kuncin da muke ciki. Shehu Tijjani, a dube mu. Ya najil khairul bariya, antum qizna min kulli ma qad ara min shiddatid diqi. Ya Shehu Tijjani, ya dan khairul bariya, fiyayyen dukkanin talikai, Annabi Muhammadu. To Shehu Tijjani dan Annabi Muhammadu ne, ma'ana jinin manzon Allah ne, jikan manzon Allah ne. Anta munqizna, kai ne mai tsamo mu, mai tsamo mu. Yau ceto mu baya hannun kowa, yana hannunka. Shehu Tijjani, a ceto mu. Anta munqizna min kulli ma qad ara min shiddatid diqi, ka tsamo mu daga dukkanin abin da yawa halala gare mu, da abin da yayi mana nisa, da abin da ya kasance tsiraicin ya bayyana. To Allah, ya Shehu Tijjani, ka tsamo mu min shiddatid diqi, daga tsananin kunci da muke fama da shi, da kunci ɗin da Allah ya mai, Allah ya mai mana. Shehu Tijjani, a dube mu. Ashku ilayka umuri anta tudrikuni fiha ayashi fanqizna min ad-diqi. Ashku ilayka, Shehu Atiku yace, ya Shehu Tijjani, ga ni dai nazo, na kawo kuka gare ka. Ashku ilayka umuran, na kawo kukan dukkanin lamura na gare ka. Anta tudrikuni, kai ne mai riskar da ni, fiha, a cikin dukkanin abin da nazo da shi. A ya shehi, ya wannan shehu mu Shehu Tijjani, fanqizna min ad-diqi, ka fitar da mu, ka tsamo mu daga cikin wannan kuncin. Ya sayyidi, ya Abal Abbas, anta laha wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Ya sayyidi, ya shugabana, ya Abal Abbas, ya wanda ake mai laƙabi da Abal Abbas, anta laha, dukkanin abin da muka zo na bukace bukatun mu mun tattaro gare ka. Wa man siwaka, wai waye gare mu waninka, yunajjina, da zai tsiratar da mu, min ad-diqi, wai daga cikin kuncin nan, in ba kai ba Shehu Tijjani? Yau babu wanda zai yi sai kai. Ya Shehu Tijjani, kai mana. Mu ma Allah kai mana da Shehu Tijjani. Halin da muke ciki, Allah ka fitar da mu saboda Shehu Tijjani.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A muna tawassali da wannan kuka da Shehu Atiku ya kai wa Shehu Tijjani. Allah ka dube mu ma saboda kadarin Shehu Tijjani. Allah ka dube mu ma saboda isar Shehu Tijjani a wajen Annabi Muhammad. Allah ka dube mu saboda girma da ƙasaita Shehu Tijjani a fadan manzon Allah. Allah ka dube mu saboda jinin Annabi da yake yawo a jikin Shehu Tijjani. Allah ka dube mu. Allah ka dube mu saboda sirrin. Allah ka dube mu saboda sirrin jan daren da Shehu Tijjani yana bauta Allah. Allah ka dube mu saboda Fathul Akbar da Shehu Tijjani ya samu da manzon Allah. Allah ka dube mu saboda karatun Qur'anin Shehu Tijjani. Allah ka dube mu saboda fassara hadisan Shehu Tijjani. Allah ka dube mu, Allah ka dube mu, Allah ka dube mu saboda ƴaƴan Shehu Tijjani. Allah ka dube mu saboda sahabban Shehu Tijjani. Allah ka dube mu saboda iyalan Shehu Tijjani. Allah ka dube mu saboda salatin fatihin Shehu Tijjani. Allah ka dube mu saboda ƙaunar Shehu Tijjani da Annabi Muhammad. Allah ka dube mu saboda san Shehu Tijjani da iyalan gidan Annabi Muhammad. Allah ka dube mu saboda san Shehu Tijjani da sahabban manzon Allah. Allah ka dube mu saboda dukkanin sirrin da ya gudana tsakanin Annabi da Shehu Tijjani. Allah ka fitar da mu daga cikin kuncin da muke ciki.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.